Alƙana'a, wadatar zuci, yana cikin abin da yake sa ɗan adam ya samu nutsuwa a rayuwar shi baki ɗaya ma, namiji ko mace, shine yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da shi. Warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da shi, sai ka zamanto kai ka ce wani ne gashi nan a cikin mutane da yafi kowa wadata, ya fi kowa arziki, saboda ya yadda da abin da aka bashi. In ka yadda da abin da aka baka, sai ka kasance cikin kwanciyar hankali, sai ka kasance cikin farin ciki, sai ka kasance cikin nutsuwa, ba abin da zai kaɗe maka hankali. A irin wannan rayuwar da muke ciki da yanayi na tsadar rayuwa kullum ƙara hauhawa yake yi, sana ɗaya hannun kuma yanayi na kwaɗaituwa zuwa ga ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya yawa yake. Ga rayuwar tana tsada, ga kwaɗayi da son burgewa da son fashion da son kaza, shi kuma yana mana yawa. Shi sa idan mutum bai yi riko da ƙana'a a irin wannan rayuwar da muke ciki ba, to zai wahala. Mace a gidan miji, abin da ake so shine ki yarda ki samu nutsuwa da abin da Allah ya hore ma wa mijinki yake miki gwargwadon hali. Kar ki kasance mai ɗage a rayuwa, kar ki kasance mai nuna cewa ba a yi miki ba, kina hango na gidan wata. Kar ki dinga kwatanta rayuwarki da gidan ƙawarki wance ko da gidanku da kika baro baya. So tari wani lokaci mata suna haka, sai a ce ni a gidanmu ba kaza ake mu ba. Ai dama can gidanku ne, nan kuma ina ne? Nan gidan miji ne kike zaune. Da can da nan ba zai taɓa zamantowa ɗaya ba. Wasu za su samu daidai da abin da suke samu, wasu za su samu abin da ya gaza macen, wasu kuma za su samu fikon abin da yake. Wasu a ɓangare kaza gida ya fi, a ɓangare kaza kuma gidan miji ya fi. Almuhim, duk abin da ka samu sai kai ne ka yarda da shi, ka karɓa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa maka albarka a ciki.